Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na 20. Matar gwamna, ayyiriyi amarya. Queen Bee, ba na so ki bari. Tukunna ma ya aka yi kika sani? Queen Bee ta ɗaga mata waya tana faɗin, Umma, haba Asiya, so kike yi a kai ki gidan gwamna kamar wata ƙwarangwal? Look at you. Idan wannan ya kawo ki, tashi ki tafi. Baki isa ba, wallahi baki isa ki ja mana kunya ba. Dole sai an miki gyaran nan. Za ki yi ki bar ni don ba abin da zan yi. Duk yadda Queen Bee ta so su fara gyara, Asiya bata ba da haɗin kai ba. Duk da Umma ta sa baki, hakan bai sa ta canza ra'ayinta ba. Ana saura kwana 7 a ɗaura aure, da safe irin ƙarfe 11 aka kawo lefen Asiya, lokacin ba ta gida. Ta raka Sumayya makaranta, za ta fara registration don ta samu admission a jami'ar Congo. Lokacin da Asiya da Sumayya suka shigo gidan, a cike suka samu da mutane, yawanci maƙota ne sai kuma 'yan tsirarun 'yan uwansu da ke zaune a Congo. Fati 'yar Inna ce ta ja ta suka shige falon Abba saboda ɗakin Umma a cike yake da baƙi. Ban gane me yake faruwa ba, wani taro ake yi a gidan? ‘Yar uwa, kin ga laifinki kuwa? Ƙoƙarin buɗe ɗakin Abba ta shiga yi, Asiya ta katse ta, ba ta buƙatar ganin koma menene aka kawo. Ashe shi yasa jiya da yamma Umma da Fatin suka wuni suna suyan kaji a kicin. Ki bar shi Fati, ba sai na gani ba. Fati bata bari ta ƙarasa ba ta ja ta suka shiga ɗakin. Akwatuna ne akan gado, gefen gado da duk wajen da akwai sarari. Wasu baƙaƙe, wasu ja, wasu blue, wasu brown, wasu lemon green da kalan silver. 24 cif, Fati ta faɗa tana wage haƙora. Yanzu Anti Fati an buɗe dukkansu? Sumayya ta tambaya cike da farin ciki. Guda 12 aka buɗe. Hajiya Adda ta ce a bar su haka. Wai da ana mai da kayan an rasa zannuwa uku a ciki. Asiya juyawa ta yi ta bar musu ɗakin don ba za ta jure ganin kayan takaicin nan ba. Ubaid ya kammala haɗa kayanta, kawowa ne kawai ba a yi ba. Akwatuna biyar ne kuma ta riga ta san menene a ciki saboda fiye da rabin kayan kuɗi ya bata ta siya, wasu kuma sukan je siya tare. Lefen da Ubaid ya haɗa shi take so, ba wannan kayan ƙaryar ba. Fita ta yi daga gidan gaba ɗaya ta wuce shagonsu. Tana cikin keke text ɗin Umma ya shigo, ta maida mata amsa da cewa shago za ta je. Saura kwana 4 ɗaurin aure sai ga text ɗin Ubaid a wayarta, ya ce ta zo ta same shi a ofis ɗinsa da ƙarfe 5 na yamma. Ƙarfe 3 text ɗin ya shigo, don haka tana sallar la'asar ta ce da Umma za ta fita. Umma ta ce ba inda za ta je, hakan ya sa ta mata ƙarya a kan gidan su Queen Bee za su je karɓan saƙo ita da Sumayya. Umma ta ce su je, amma lallai su dawo kafin ƙarfe 6 na yamma. Daddy, da gaske aure za ka ƙara? Nana ta yi magana tana tsare mahaifinta da idanu. Gwamna ya yi shiru bai ce komai ba. Ka ba ta amsa mana, mijin 'yar kurma. Gwamna ya maida dubansa ga Hansa'u da ke ba wa Junior abinci a baki ya ce, kada ki sake ba shi abinci a baki. Kada wanda ya sake ba shi abinci a baki. Tuba nake ranka ya daɗe, Hansa'u ta faɗa tana ajiye cokalin da ke hannunta. Kar ka saukar da fushinka a kan ɗana, kai ka sa wa kanka auren jikar mai kusumbi. Nana da Zunaira suka fara dariya ƙasa-ƙasa, ko kallon Bilkisu bai yi ba, ya miƙe ya bar dining ɗin. A irin wannan ranaku da yake samun daman zama da iyalinsa, ba abin da yake so sama da soyayyarsu, sai dai yanzu kam Bilkisu ta gaza bashi wannan soyayyar. Dole ne ya taka wa Bilkisu birki. Junior ba yaro ba ne da sai an bashi abinci a baki. Nana ta yi girman da bai kai ta masa magana karangatsau haka ba, sai dai koma menene shi ya jawo wa kansa. A ƙaramin falo Bilkisu ta zauna ita da babbar ƙawarta Madam Bintu suna tattaunawa kan kasuwancinsu. Bayan Hansa'u ta kawo musu abin taɓawa, sai kawai suka ga ta zauna a tsakiyar falon ta ƙurawa TV ido. Hansa'u, lafiya? Baki da aikin yi ne? Shirin su Arti da Yash zan kalla. A duk faɗin gidan nan sai a nan za ki kallo? Tashi maza ki bani waje, Bilkisu ta daka mata tsawa.
Ke ma dai Bilkisu, me yasa za ki kawo ta nan? A can gidan kuma tana shirme balle a nan? Akwai ƙauyanci a tattare da ita, amma ta iya aiki ne Bintu. Kuma gaskiya ban sake da ma'aikatan gidan nan ba, duba da cewa sun yi wa Sha'awanatu aiki a baya. In fact, chef cook ɗin ma sai da na sa aka canja shi. Wai ba za ki tashin ba ne? Hansa'u ta miƙe tana susa kai ta bar wajen. Da sauri da sauri take tafiya, zuciyarta na tsalle a cikin ƙirjinta. Ita kaɗai ta sanya take ji a ranta. Tana son shi, tana fushi da shi, tana kuma tausayinsa. Sai da ta ja dogon numfashi kafin ta buɗe ƙofar ofis ɗinsa a hankali. Ubaid na zaune a madaidaicin ofis ɗinsa da ke ɗauke da wata na'ura da ake duba idon mutane. Akwai kujeru biyu na zaman masu jinya. Akwai manyan hotunan ido da aka yi rubutu a jiki a bangon ofis ɗin. Farar riga da likitoci ke sanyawa ya ɗaura a kan jamfar da ya saka kalar toka, fuskarsa ɗauke da baƙin gilashi da ya ɓoye idanunsa. Sautin karatun Ƙur'ani ke fitowa daga laptop ɗinsa. Shigowarsu ya sa shi katse karatun. Ina wuni yaya? Sumayya ta gaishe shi idonta na kallon ƙasa. Duk da yana sanye da gilashi ba za ta iya kallon idanunsa ba. Duk cikin 'ya'yan Ali, Asiya ta fi jituwa da Sumayya, shi ya sa ya mata farin sani tun kafin ta ƙare sakandare ta sha zuwa hutu wajen Asiya. Lafiya Sumayya, yaushe a gari? Na ɗan kwana biyu. Bismillah, ga kujera. Barin ba ku guri. Bata ji me yake faɗa ba, ta fice daga ofis ɗin da sauri har lokacin Asiya na tsaye ta zuba wa Ubaid ido. Ki zauna Asiya. Kafin ta zo ta tanadi maganganun da za ta faɗa masa, amma ganin fuskarsa ya share komai na kunyarta. Asiya, kai nake so ya Ubaid, fight for me, fight for us, ta faɗa lokacin da ta zauna. Asiya, mu yi haƙuri. Za mu iya guduwa ya Ubaid, there's still time, mu je Kano gidan. Ba inda za mu je Asiya, saboda ka daina sona, saboda kana tsoro, saboda na karɓi ƙaddarata da hannu bibbiyu, saboda na yi alƙawarin yi wa mahaifina biyayya, matuƙan ba abu ba ne da ya saɓa wa addini. Oh, ni ce ban san me nake ba ko? Ni ce ba na girmama iyayena ko? Ina son ki Asiya Shahida, ba na tunanin zan so wata kamar yadda nake son ki. Amma in har aurenki da gwamna zai kawo, ya isa. Miƙewa Asiya ta yi tsaye, ta sa hannu ta goge fuskar ta fes, babu ko ɗigon hawaye. Ya Ubaid, ka ci amanata, ka ci amanar soyayyarmu. Zan auri gwamna, but mark my words, ya Ubaid, ni Asiya sai na ga ƙarshen gwamnatinsa. Ka huta lafiya. Mine, Asiya, Asiya, Asiya. Ciro hankacif ya yi daga aljihun lab coat ɗinsa, ya shiga goge gumin goshinsa. Shi kenan, daga yau ba shi da ikon kiranta mine. Lokacin da ya cire gilashin idanunsa sakanni kaɗan bayan fitan Asiya, hawaye ne masu ɗumi suka fara gangaro masa. Can cikin zuciyarsa kuma yana yi wa Asiya addu'ar Allah ya sassauta zuciyarta, kar ta je ta yi abin da za ta yi da na sani daga baya. Kwana 3 saura ɗaurin aure, gari ya ɗauka cewa gwamna zai ƙara aure, ba kuma kowa zai aura ba sai 'yar jaridan nan da ta so ɓata masa suna kwanakin baya. Mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu a kan batun, wasu na ganin kwata-kwata bai dace ba, wasu kuma suka fara cewa ai dama can karuwarsa ce, maganganu dai kala-kala. Bilkisu Kacalla ce ta juya akalar maganar inda ta fito ta bayyana cewa tausayin mahaifin Asiya ya sa gwamna ke son auren Asiya Faruk Baba. Ta bayyana cewa sun sami labarin saurayin da zai aure ta ya fasa saboda abin da ta aikata. Kuma yadda duniya ta riga ta san abin da Asiya ta yi, babu namijin da zai so aurenta. Yadda iyayenta suka yi ta roƙon gwamna, shi ya sa ya ji tausayinsu ya musu wannan alfarmar akan zai auri Asiya don ya rufa mata asiri. An gama zanawa Asiya lalle, tana jira ya bushe a cire. Queen Bee ta gaya mata abin da ta gani yana yawo a social media. Baby, kar ki damu, idan kika shiga gidan ki yi maganin shegiya, Queen Bee ta faɗa don ta kwantar ma Asiya hankali. Yanzu ya Ubaid ma sai da aka ɓata masa suna. Shahida, don Allah kar ki saka wannan a ranki, bari ki ga ɗaura auren nan. Wallahi sai abin da kika ce a faɗa za a faɗa. Tunda ta bar ofis ɗin Ubaid, Ta sa wa ranta in dai ta shiga gidan gwamna Saifuddin Kacalla, to sai inda ƙarfinta ya ƙare, amma yadda ya raba ta da masoyinta, ita ma sai ta raba shi da kujerarsa. Tun daga lokacin ta saki jikinta, duk abin da aka ce ta yi tana yi. Minti 40 kenan da kiran Bilkisu da ya yi, amma har yanzu bai ga idonta ba. "Darling," ta faɗa lokacin da ta shigo ɗakinsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Sorry na jima. Maganar aurenka ne ya riƙe ni. Ka san cewa Hajiyan Saudiyya za ta shigo gobe. Yaushe rabonta da Najeriya? Ni ina gama kamar jira dama take yi a min kishiya ta zo taron biki. Bilkisu, please. Idan akan abin da na faɗa ne, to ka sani duk abin da zai ɗaga darajarka a idon mutane zan yi saboda an kusa zaɓe. Ba sai kin ci zarafin iyayenta ba Bilkisu, ya kamata ki san idan akan wannan ka kira ni, then excuse me, ina da abin yi. Ba wannan kaɗai ba ne," ya faɗa ƙasa-ƙasa yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa. "Asiya za ta zauna a gidanmu na da. Asiya za ta zauna a Kacalla House." Bilkisu ta katse shi tun kafin ya dasa aya. "Na riga na yi magana da Hajiya Umma akan matarka za ta zauna a Kacalla House. Idan kuma can bai ishe ta ba, ka iya siya mata wani gidan daban. Amma wancan gidan Bilkisu ne." Tana gama maganar ta fice masa daga ɗaki. Dunƙule hannunsa yayi yana huci. A waje shi gwamna ne, a cikin gida kuma shi mijin Bilkisu ne. Ba yau ta fara fita daga ɗaki idan suna tsaka da magana mai mahimmanci ba, amma yau abin ya taɓa shi sosai. Takawar ki lafiya Asiya matar gwamna. Ai yirigi yirigi. Guda da kirari ke tashi ta ko'ina, masu watsa fulawowi na yi, masu yawo da turaren wuta na yi, haka aka shigo da amarya Asiya ɓangaren Hajiya Dadda, kakar gwamna. Hajiya Dadda na zaune da wasu manyan mata, aka zaunar da Asiya gabanta. Asiya na sanye da alkyabba ruwan gwal, ko fuskarta ba a gani saboda hular alkyabban ya rufe. Dadda ta riƙo hannun Asiya ta dinga zuba mata addu'a. Bayan an gama da wajen Hajiya Dadda, aka kai Asiya wajen Hajiya Aisha, mahaifiyar Bilkisu. Hajiya Umma ce ke gaba akan komai tunda gwamna ya kira ta ya gaya mata cewa a Kacalla House Asiya za ta zauna, ta shiga faɗa. Wai sam ba zai yiwu ba, Bilkisu ba za ta ja musu magana ba. Yadda aka riga aka tsara, hakan za a yi. Za a fara kawo Asiya Kacalla House ta yi kwana ɗaya, washe gari a wuce da ita gidan Saifuddin. Duk cikin ƙannen Alhaji Sani, Hajiya Umma ce macen da ko shi Alhaji Sani ba ƙaramin shakkanta yake ba. Tana da faɗa sosai kuma ba ta ragawa kowa. Bai san ya suka ƙare da Bilkisu ba, da dare da ya shigo gida Bilkisu ta same shi akan cewa ya sani bata yarda a saka Asiya a sama ba. In dai wannan ne da sauƙi, don dama a ƙasan aka shirya wa Asiya kayanta. Bayan sun bar sashen Hajiya Aisha, sai aka wuce da Asiya ɓangaren Saifuddin lokacin yana saurayi. Ƙaramin falo ne da ɗaki a ciki haɗe da banɗaki. Ana ta shigowa gaishe da amarya, sai ƙarfe 11:30 Hajiya Umma ta kori mutane, aka bar Asiya da ƙanwarta Sumayya, Fati da kuma ƙawarta Queen Bee. Gobe da safe za a yi wuni, da yamma kuma a yi dinner wanda Bilkisu Kacalla ce ta shirya. Bayan an watse ne Asiya ta samu ta cire kaya ta shiga banɗaki da ke cikin ɗakin ta fara wanka. Kuka ta saka lokacin da ruwan shawa ya fara sauka mata, kukan da bata yi ba lokacin da za a kawo ta, kukan da bata yi ba lokacin da aka kai ta gaban Abba ya yi mata nasiha. An ɗaura Anti Asiya, kin zama matar gwamna, maganin Sumayya kenan tana tsaye daidai ƙofar ɗakin Umma. Live aka nuna ɗaurin auren a gidajen talabijin, hakan ya sa 'yan biki suka cika falon Abba da ɗakin Inna Yaha, sai kuma masu kallo a waya. Umma kam dama babu TV a ɗakinta, shi yasa Asiya ta samu salama. Ta kwanta tana ayyana abubuwa da dama a ranta, su uku ne a ɗakin sanda Sumayya ta leko tana faɗa mata munanan kalamai. Umma da ba jin me ta faɗa ta yi ba, ta ci gaba da ninke kaya. Wato goggon Asiyan da ke kwance saboda ciwon kai ta miƙe zaune tana doka kabbara lokacin da ta ji abin da Sumayya ta faɗa. Anti, kin ga fuskar Ale kuwa da aka nuno shi kamar mai tallan makilin? Bar nan Sumayya. Sumayya ta saki labule ta sa gudu. Buga ƙofar da Queen Bee ke yi ya sa ta firgita ta dawo hayyacinta. Governor's wife, fata za ki canja a banɗakin ne wai? Mu ma za mu watsa ruwan fa. Bata kula ta ba, sai kawai ta matsi shower gel ta fara shafawa a dogon gashinta wanda ruwan da ta bari ya zuba mata a kai Ya sa ruwan mai ya mamaye illahirin jikinta. Ba ƙaramin gyara gashin ya sha ba a hannun Queen Bee saboda harkanta kenan. Bayan ta gama wanke kan ya daina fitar da mai, sannan ta yi wanka ta ɗaura towel ta fito. Queen Bee, akwai hand dryer a kayanki? Yanzu wanke kai kika yi tun ango bai gani ba? Queen Bee ta faɗa tana taɓe baki. Kin zo da shi eh ko a'a? Ta yi magana da ɗan ƙarfi don ruwan kanta ya fara sauka ƙasa saboda bata goge kan ba. Bari in ɗauko miki. Fati na zaune bakin gado tana kallon ikon Allah. Babu walwala ko kaɗan tattare da Asiya irin na amaren nan. Lokacin da aka kira mai hoto cikin gida ana ɗaukan hotuna, ko sau ɗaya bata murmusa ba. Ƙarshe ma cewa ta yi kanta na ciwo, ba za ta iya tsayuwa ba. Anya Asiya ba za ta yi wani mugun abu ba a wajen dinner ɗin da za a yi? Ko kuma ma idan an kai ta ta yi ƙoƙarin illata gwamna? Ta yi saurin kawar da tunanin a ranta da cewa Asiya na da ilimi, ba za ta yi wannan haukan ba. Asiya ta kunna hand dryer ta fara busar da gashinta. Fati ta miƙe daga inda take kishingiɗe ta ce, kawo na miki. Lokacin da Queen Bee ta fito daga banɗaki suka ritsa Asiya da ke shirin bacci da nasiha. Fati a matsayinta na ƙanwar Ubaid kuma ƙawa ga Asiya, tunda duk cikin 'ya'yan Innaha ita ce suka shaƙu ƙwarai. Shi yasa ma aka sa aurensu lokaci guda ita da Asiya kafin lamari ya canja. Fati ta bata shawarar ta manta da ya Ubaid, ta rungumi mijin da Allah ya bata. Queen Bee ma a matsayinta na babbar ƙawa wacce suka yi jami'a tare sannan suka haɗa business tare, ta ba wa Asiya shawarar haƙuri da hukuncin Allah. Asiya jin su kawai take amma ba abin da ta ɗauka cikin maganganunsu. Tun kafin Queen Bee ta ida maganarta Asiya ta ce ta gaji, bacci za ta yi. Asiya ta samu gefen Sumayya da ta jima da bacci, ta kwanta zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Zurmemiyar wuƙa Asiya ta ɗauko a kicin ta wuce ɗakin gwamna da shi. Yana tsaye sanye da farar jallabiya yana waya ya bata baya. A hankali ta ƙariso ta zurma masa wuƙa a gefen cikinsa. Gwamna ya saki ƙara ya juyo a hankali. Ya yi taga-taga kamar zai faɗi ƙasa. Asiya ta riƙo shi. I hate you, Saifuddin Kacalla, ta faɗa tare da ƙara danna wuƙar ciki sosai. Buɗe idon da Asiya ta yi ta hango silin ɗin ɗakin. Dogon numfashi ta ja kafin ta ce a ranta, ba zan kashe ka ba sai dai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.